Assalamu alaikum. Dangane da hadisin nan malam da ke magana kan shaidanu kangararru da ake ɗaurewa cikin watan azumi, to malam, ko akwai wata addu'a wadda za mu samu wadda za ta kasance ta kare mutum ya kuɓuta daga fisge-fisgen shaidanu, manyan su kangararrun da kuma ƙananun?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar da ka ambata, lalle akwai addu'o'i na neman tsari daga shaiɗannu, manyan su da ƙananan su. Lalle ya zo a cikin Alƙur'ani. Idan muka duba yanzu a Suratul Mu'minun, Allah maɗaukakin sarki yake ce ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ka ce ya Rasulullah, ka ce tare da al'ummaka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina neman ka tsari ya Allah daga fisge-fisge, daga waton wasawis na waswasi na shaiɗannu. Dan kaga ba a ce shaiɗan ba shi karan kanshi, saboda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a shaiɗannu akwai shaiɗannu da shi kamar da Allah ke cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shaiɗan ɗin nan yana ganin ku da shi da 'yan jama'ar shi da shi da mutanen shi ta hanyar da ba ku ganin su. To don haka ya Rasulullah, ka roƙi Allah tsari daga fisge-fisgen shaiɗan, daga wasawis ɗinsu. Sannan Ubangiji, ina neman ka tsari da kada ko su yi kusa ga al'amarina. Ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shedan yana zo ma mutum ga dukkan abubuwan shi, kai har in mutum ya zo cin abinci. Dan shi ne za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yana cewa idan mutum ya zo cin abinci ya ce bismillah. Idan mutum ya zo saduwa ga iyalin shi ya ce Allahumma jannibni shaytan minna wa jannibni shaytan ma razaqtana. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya kaddara haihuwa, samun ɗa a wannan saduwar, shedannu ba za su cutar da shi ba. Sannan kuma haka ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya firgita, mafi yawan firgita a cikin bacci shedannu aljannu ne ke kawo ta. Yace a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharrihi wa min ghadabihi wa iqabihi wa min hamazati shaitan wa an yahdurun, wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Allah madau Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle shedanun aljannu ba za su cutar da shi a cikin mafarkin shi ba da kuma rayuwar shi gaba ɗaya. Har wa yau idan muka duba cikin neman tsari daga aljannu, Allah madaukakin sarki karatun Alqur'ani fa zaka yi, Allah ce fa idza qara'atal qur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allah madaukakin sarki ya ce idan zaka karatu ka roƙi Allah tsari daga shaiɗan, daga shaiɗan, ba ma shaiɗan, shaiɗannun aljannu da shi shaiɗan da 'ya'yan shi duka. Ar-rajim, Allah madaukakin sarki ya ce jefaffe wanda Allah ya nisanta suwa daga rahmar shi. Don haka lalle an ɗaure a shaiɗannun aljannu, amma a har wa yau kana buƙatar Allah ya tsare ka a wajen cin abincinka ne, a wajen saduwa da iyali ne, a wajen karatun Alƙur'ani ne, duka ka nemi Allah tsari daga sharrin shaiɗan da kuma shaiɗanun aljannu. Don haka kada mu manta wannan aya ta 97 da aya ta 98 a cikin Suratul Mu'minun: wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan ayoyin a cikin Suratul Mu'minun sai mu riƙe, mu riƙe domin Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan ga dukkan halaye. Fatar Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha.